Kotu ta soke hukuncin haramtawa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC tsara jadawalin zaɓen 2027. Shari'o'i huɗu da jam'iyyar ADC ke fuskanta gabanin zaɓen 2027. Majalisar Wakilan Amurka ta dakatar da bawa Najeriya tallafi. Waɗannan da ma wasu batutuwa na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Basiru Ibrahim Garu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuma muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Kotun ɗaukaka ƙara da ke birnin tarayya Abuja ta soke hukuncin wata babbar kotun tarayya da ta ce hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ba ta da ikon tsara gudanar da zaɓen fidda gwani da kuma tsayar da 'yan takara gabanin zaɓen 2027. A hukuncin da alƙalan kotun suka yanke a ranar Alhamis, kotun ta tabbatar da cewa jadawalin da INEC ta fitar na shirye-shiryen zaɓen 2027 yana nan daram. Yayin karanto hukuncin, mai shari'ar ya ce jam'iyyar Youth Party wadda ta shigar da ƙarar ba ta da hurumin ƙalubalantar jadawalin hukumar ta INEC. Kotun ta kuma ce jam'iyyar ta kasa bayyana yadda jadawalin da hukumar ta INEC ta fitar ya tauye mata hakkinta ko ya hana ta gudanar da zaɓen fidda gwani domin shiga zaɓen 2027. A saboda haka kotun ta yanke hukuncin cewa INEC tana da iko a doka ta fitar da jadawalin zaɓe, tare da cewa babbar kotun tarayya ta yi kuskure lokacin da ta amince da buƙatar da jam'iyyar ta gabatar. Kotun ta kuma ce jam'iyyar siyasa za ta iya zuwa kotu ne kawai idan aka take mata hakkinta na shiga zaɓen 2027. A watan Mayu ne babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke hukuncin cewa INEC ba ta da ikon sanya wa jam'iyyar siyasa lokacin da za su gudanar da zaɓen fidda gwani ko kuma tsayar da 'yan takara. To wannan kenan. A ranar Laraban nan ne wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin ƙwace kadarori masu alaƙa da tsohon ministan shari'a a zamanin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Abubakar Malami, domin miƙa su ga gwamnatin tarayya. Da take yanke hukuncin, ta ce hukumar EFCC ta riga ta tabbatar da cewa kadarorin da aka ƙwace an same su ne ba ta halartacciyar hanya ba. Kotun ta ƙara da cewa Malami ya gaza gamsar da ita cewa ya mallaki kadarorin nasa ne ta halartacciyar hanya. EFCC daidai ta shigar da ƙarar da ta buƙaci ƙwace kadarorin tsohon ministan guda 57 na dindindin da darajar ta kai naira biliyan 212.8. Sai dai hukumar ta EFCC ta sake ƙwace wasu kadarorin tsohon ministan guda tara da ta ce ta yi hakan ne saboda ba su da shaida da ke nuna an yi amfani da su da kuɗaɗen da ba na halas ba wajen mallakar kadarorin da ke jihar Kebbi da Kaduna. Yayin da ake ƙara kusantar babban zaɓen 2027, jam'iyyar ADC na ci gaba da fuskantar shari'o'i da matsalolin cikin gida. A makon jiya ne dai kotun ɗaukar ƙara ta yi wani sabon hukunci wanda ake ganin zai zama koma baya ga ɓangaren shugabancin David Mark, wanda shine tsagin da Atiku Abubakar ke wa takarar shugaban ƙasa. Rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar ta ADC ya fi karkata ne kan tambayar wake da ikon jagorancin jam'iyyar ko kuma tsare-tsare domin fuskantar babban zaɓen 2027. A cikin 'yan watannin da suka gabata ne kotuna daban-daban suka fara duba ƙarar da suka shafi sahihancin shugabancin jam'iyyar da kuma matsayin wasu matakai da aka ɗauka a jam'iyyar ta ADC gabanin zaɓen 2027. Daga cikin manyan ƙalubalen shari'ar da ke fuskantar jam'iyyar ta ADC gabanin zaɓen 2027 ɗin akwai shari'ar da Honorable Nafi'u Bala Gombe, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa, ya shigar, yana ƙalubalantar sahihancin shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Sanata David Mark, shari'ar da ta zama manyan rikice-rikicen cikin gida da suka dabaibaye jam'iyyar ta ADC. Nafi'u Bala ya kai ƙara ne kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja, inda ya ƙalubalanci yadda aka kafa shugabancin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin Sanata David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar da kuma Rauf Aregbesola a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. A cikin ƙarar da Nafi'u Bala ya nemi kotun ta hana David Mark da Aregbesola da sauran mambobin kwamitin riƙon ƙwaryar ci gaba da gabatar da kansu a matsayin halattattun shugabannin jam'iyyar ta ADC. Bala ya yi iƙirarin cewa bai yi murabus daga matsayinsa ba na mataimakin shugaban jam'iyyar ba, kuma bisa kundin tsarin mulkin jam'iyyar ta ADC ya kamata ya samu damar jagorantar jam'iyyar bayan ficewar tsohon shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa. Babban shari'a da ta fi ɗaukar hankali ita ce wadda ta shafi rikicin shugabancin jam'iyyar da kuma jagorancin tsare-tsarenta. Rikicin ya ɓarke ne bayan ɓullar sabon tsarin shugabanci ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata David Mark da wasu manyan 'yan siyasa da suka haɗa kai domin ƙarfafa jam'iyyar ta ADC a matsayin babbar jam'iyyar adawa kafin zaɓen 2027. Sai dai wasu shugabannin jam'iyyar na ADC a jihohi sun ƙalubalanci wannan sabon tsari, suna cewa kwamitin shugabancin ƙasa ba shi da ikon rusa zaɓukan shugabannin jihohi ko kuma kafa sababbin kwamitoci ba tare da bin kundin tsarin mulkin jam'iyyar ba. Kotun tarayya da ke Abuja ta yanke hukunci kan batun, inda ta goyi bayan matsayin shugabancin jihohi tare da cewa dole ne a mutunta kundin tsarin mulkin da jam'iyyar ta tanada. Bayan hukuncin kotun tarayya, ɓangaren da ke goyon bayan shugabancin David Mark ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara. Babban abin da kotun ta duba shine ko shugabancin ƙasa na ADC yana da ikon kafa kwamitoci na musamman domin gudanar da tarukan jam'iyyar a jihohi. Kotun ɗaukaka ƙarar ta tabbatar da hukuncin baya, inda ta hana hukumar zaɓe ta ƙasa INEC amincewa da tsagin Mark. Wata babbar ƙarar da ta shafi jam'iyyar ita ce wadda aka shigar domin a soke rijistar jam'iyyar ta ADC a matsayin jam'iyyar siyasa mai rijista. Masu shigar da ƙarar sun yi zargin cewa ADC da wasu jam'iyyu ba sa cikin wasu sharuɗan doka da aka buƙata domin ci gaba da kasancewarsu cikin jerin jam'iyyun da INEC ta amince da su. A baya dai ADC da sauran jam'iyyu da ke fuskantar shari'ar sokewa su ne APP da AA da kuma AP da ZLP Party. Jam'iyyar ta ƙalubalanci matakin ta hanyar ɗaukaka ƙara domin kare matsayinta na jam'iyya da ta bi matakan da suka dace wajen yin rijista. A baya dai jam'iyyar hamayya ta ADC ta sha nanata cewa jam'iyyar APC mai mulki ce ke haddasa rikice-rikicen cikin gida na jam'iyyun adawa. Majalisar Wakilan Amurka ta amince da wani ƙuduri wanda zai dakatar da duk wani tallafi da Amurkan ke baiwa Najeriya har sai ƙasar ta ɗauki matakin daƙile matsalolin tsaro da take fama da su a ƙasar. A baya dai ƙudurin ya baiwa Amurka damar riƙe kashi 50 ne na tallafin, amma a yanzu majalisar ta ƙara shi zuwa kashi 100. Ɗan majalisa mai wakiltar gunduma ta 17 a Majalisar Wakilan Amurka daga jihar Florida ne ya gabatar da batun a zauren majalisar a ranar Laraba. Wannan da haka za mu dawo nan jihar Jigawa domin ɗaukar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, farawa da ziyarar dubiyar rashin lafiya da ɗan takarar majalisar jiha na jam'iyyar ADC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, Alhaji Bashir Ibrahim Mango mai lakabin gwamnan matasa, ya kai ziyarar dubiya garin Waza da ke mazaɓar Kangire a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, inda shugaban mazaɓar ya gamu da tsautsayi. Bari mu fara da kalaman Bashir Mango mai lakabin gwamnan matasa, ɗan takarar majalisar jiha.
Jikinsa kuma da sauƙi, alhamdulillah. Wannan yasa zo in duba shi kuma mun same cikin koshin lafiya kamar yadda muga abin Allah Ubangiji ya sauƙi kuma Allah ya ba shi lafiya. A duba da yiwuwar kamar yadda na faɗa din cewa garin Wazani da nan gari na ne, domin a tarihi ban taɓa mantawa ba, an ban kulawa, an mutunta ni, an karrama ni, hatta ita mutuncin rayuwar ma da na samu ɗore, wallahi talla da garin Waza ta fara. Domin aikin gwamnati da na fara a duniya, ana ɗauka ta aiki nan garin aka fara kawo ni. Da ana ɗauka ta aiki wallahi na fari ɗaya ɗaya ɗaya, sai da shekara 9 ina koyarwa a wannan makarantar primary school. To kaga in gogewa ce da wani abu da kuma tarayya, ba abin da zan yi murna da sai zan yi koyi da garin Waza. Amma zan yi wata misali, amma tsari irin na rayuwar siyasa da aka zo kasa, ita siyasa tana da matsala. Wani da ya tashi ma irin zance ya rasa laifin da zai nemo nawa, sai cewa ya ni ko firamare ba ban taɓa yi ba. Mutumin da yake malam makaranta, shekara ta 21 ina koyarwa kan ma in ritaya daga ma zo ritaya. Amma ko yanzu ka zo ka Allah ya tsinduwar kai a cikin sifofin na siyasa, sai ga wani ya magana cewa shi ai wannan ma ko makaranta bai yi ba. To yanzu da ya misali na koyar da ya nake akwai.
Kiwon ƙasa na koyar, me zo koyar, ƙirga ganye ne ko na baka yi. To kaga wannan ko ba komai, duk wanda ya wannan maganan, mutumin garin wa zai iya bada shaida ma akan cikakken abin da yake akwai. Domin yanzu shi sa sai na ji daɗi daga ciki yanzu ɗaliban da na fara koyarwa ma ga ɗaya magana kuma za a ji kafafen labarai. Lokacin da yake magana cewa ga wallahi ne farin ciki, sai na ji iya shi ma hey warware cewa waccan maganar ta amsar wancan mutumin da zai magana ita. Ga ba abin da zan ce sai dai godiya. Saboda haka mutanen garin Waza, alhamdulillah, ni na san garin dama da haɗin kai, kuma gari ne na manoma, gari ne na masu karatun addini, gari ne masu karatun zamani, gari ne wanda na san ake da haɗin kai. Idan za a yi, za a yi, idan ba za a yi ba, ba za a yi ba. To balle ta za a yi. To ni na san wannan abun sai dai mu ta addu'ar Allah Ubangiji ya kai mu lokacin zaɓe.
Bayan kammala jawabinsa, Alhaji Musa Waza, shugaban mazaɓar Kangire na jam'iyyar ADC da kuma shi aka je dubawa, shi ma ya bayyana godiya ga gwamnan matasan.
Na yi murna da zuwan wannan manya-manyan baki na farin ciki wadda suka ziyarci dubiya garin Waza. Ina fatan alkhairi gare su. Yadda suka zo kuma lafiya, Allah mai da su gidajensu lafiya. Wannan bayani da amini na yi, to shi ma Allah saka masa da alkhairi. Allah kuma ya nuna mana wannan lokaci da alkhairi. Na gode, na gode. Allah saka.
Ko da shi ma amini ga shugaban mazaɓar, Alhaji Sani Audu Waza, ya bayyana godiya har ma ya kiran al'ummar mazaɓar Kangiran da ke ƙaramar hukumar Birnin Kudu da su fito su yi tururuwa domin ganin jam'iyyar ADC ta kai ga nasara.
Muna godiya da zuwan gwamnan matasa wanda ya san da mu, ya kuma san larurorin da muke ciki, har ma abin da ya samu dan uwanmu shugaban mazaɓa ya iya zuwa ya tuna mu, ya zo mana sannu. To muna cikin murna. Kuma dama mutum ne mai alkawari, mu ma za mu yi masa alkawari. Da Waza da ƙauyen Gambarawa da ƙauyen Ruwan Kani da Fulanin Zagiya, kowa mai ƙuri'a ne. Kuma ranar zaɓe zai ga ruwan ƙuri'a. To a taƙaice dai, lillahi wa rasulihi, mune wa ƙasa kuma mune wa jama'a. Kuma wannan yi wa jama'a ya zama dole a gun mutumin arewa. Kuma ba wai ma mu iya kaɗai ba, daga nan har Atiku. Daga kuma nan har na kudu. Ubangiji Allah ya mai da Jigawa gare mu. Allah ya mai da Jigawa gare mu. To da farko dai ni ne Allah Sani Abdu Waza, Shatiman Birnin Kudu, kuma ni ne coordinator na 23 local government a Benue State na Atiku. A kuma ADC. Kuma mai gida na former Senate President shine shugaban jam'iyya na ƙasa, kuma Allah da satin nan zan koma ina can. Kuma duk wata gudunmawa ranar zaɓe da za a fara yawan kamfen, wallahi gida zan dawo a yi da ni.
Rufe bakinsa ke da wuya sai Salisu Tita Waza shi ma ya ce yana da abun faɗa lokacin ziyarar Bashir Ibrahim Mango ta dubiyar shugaban mazaɓar Kangire a garin Waza.
A gaskiya ne muna da abun da Bashir gwamnan matasa ya yi ya burge ni, kuma dama gaskiya na san shi akan haka, domin tun muna jin labari a rediyo, kuma mu muna zuwa muna gani face to face, gashi kuma Allah ya kawo shi garinmu domin ya jajantawa dan uwanmu abun da ya samu gare shi. Jiya jiya nan aka yi abun nan, amma sai gashi bawan Allah nan ya daure ya zo shi a yau ɗin nan. To gaskiya wannan godiya muke, godiya muke, Allah ya saka da alkhairi. Kuma duk kudirin da gwamnan matasa yake nema, Allah ya tabbatar da shi. Kuma muna goyon baya, muna goyon baya, muna goyon baya 100%. Muna tare da shi 100% in Allah ya so yadda. Mu dai a nan Waza da kewaye, kar ya ji komai, in Allah ya so yadda an gama, insha Allah za mu yi shi, za mu yi shi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Salisu Tita Waza kenan. Wanda da haka za mu dawo mazaɓar Madobi, inda shugaban akwatin Madobi Gabas yake kira ga mahukuntan jam'iyyar APC da su kaiwa wata makaranta ɗauki, ko da yake ya ce ya hau kan katanga, tunda jam'iyyar tasu ta APC ta gaza cika musu wasu ƙudure-ƙudure da suke da shi. Ga kalaman Ibrahim Abdullahi mai lakabin Tero na Madobi, shugaban akwatin Madobi Gabas.
Muna magana akan makarantar mu, in hadiri ya taso sai dai a tahi yara.
Wace makaranta ce?
Makarantar akwatita da muke zaɓe.
Me ya same ta?
A ɓaɓɓare take, kwananta gaba ɗaya ya tashi. An bi ba inda ba a je an kai takarda da waye ba, amma shiru har yanzu ba wani magana na maganar gyaranta. Sannan bohol ɗin da ake ɗiban ruwa yara a gurin shi ma ya lalace, ba a gyara. Duk wani mataki da za a bi ba inda ba a je an kai korafi ba, suna za a gyara, gashi ba a gyara ba. Idan zaɓe ya zo kuma a gun za su tara mu mu yi zaɓe. Don haka muna nan tirim akan niyyar da muka yi, kafar mu ɗaya tana APC, ɗaya kuma tana inda za mu.
Wannan makaranta da kake magana a kanta, rugujewa ta yi ko kuma a'a kwanukan ne suka ɗaɗɗaye daga sama?
Kwanukan ne suka ɗaɗɗaye, gaba ɗayanta a ɗaya take.
Kuma da an rasa wanda zai gyara ta.
Kuma duk an rasa wanda zai gyara. Akwai wakilai da aka turo ma sun zo sun gani, amma mu ganin su bai mana amfani ba tunda ba a gyara ba. Makaranta biyu ake a rana, da safen an yi boko an tahi, da yamma za a ɗora ta hafiz.
To yanzu me kukan ku akan wannan?
Kukan mu kawai a zo a duba mu a gyara mana ita.
Wani kana magana cewa kai fa kafarka tana ɗaya, ɗaya tana ciki, ɗaya tana waje. Me kake nufi kenan? In rashin gyara ne zai sa ku fita daga jam'iyyar ta APC ko ƙwaya?
Eh, rahin gyaran makarantar nan ma zai iya sawa mu fita daga APC.
Ko akwai wasu dalilai daban?
Bayan wannan ɗin ma akwai dalilai masu muhimmanci akan mu.
Kamar wanne?
Kamar ɓangaren akwatin tamu, gaba ɗaya ba a kula da 'yan akwatin. Mu ne shugabannin akwatunan wanda ba a kula da mu, balle mu ma mu kula da su. Akasari ma ni nake kula da akwatita a aljihuna. Rahin lafiya ne, rasuwa ce, zazzaɓi ne, gyaran famfo, waye, duk a akwatita ina yin sa. Dan ƙaramin aikin da bai wuce 5,000 ba, 3,000 ina yi a aljihuna.
To fa kana nufin ka ce a aljihunka kake yi?
Ko hekaran jiyan nan ma na yi aikin famfo wanda ya kai 10,000 ba da nairar kowa ba.
Kuma idan magana aka yi da kai aka ce karanta fa, za su ɗan local government za su su biya ka fa?
Local government ba abin da suke bamu.
Ibrahim Abdullahi Tero Madobi kenan. Shi kuwa Haruna Lawan ɗan zaki tsallakawa kira yake ga al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Kudun kan luratu mawa luratu kan batun zaɓen shekara ta 2027.
Ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Kudu, 'yan siyasa birni da ƙauye. Yanzu ya kamata kan mage ya riga ya waye a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Babu wani mutum abin da ake gaya mana tun bayan shekara 30 baya har yanzu shi ake gaya mana. Ya kamata a ce ƙaramar hukumar Birnin Kudu, diba da irin halin da ake ciki, muke kira ga mutane birni da ƙauye su gane cewa mutanen ƙaramar hukumar Birnin Kudu ana yin wasu abubuwa da suke ba sa kan layi. Ana ƙaƙaba mana 'yan takarkarin da ba sa zaune a gida. Da haka nake kiran 'yan ƙaramar hukumar Birnin Kudu su sani cewa ba za mu ƙara zaɓar mutumin da baya zama a ƙaramar hukumar Birnin Kudu ba. Ga 'yan takarkaru nan na gida su za mu zaɓa. Saboda 'yan siyasa nan da ake kawowa 'yan takarkarin nan fa, 'yan siyasa cimma guri ne, ba 'yan siyasa ne ake kawo mana ba don su zo su taimaki al'umma. Al'umma sun fahimci abin da akwai mutanenmu 'yan ƙauye wanda ba su san me ake ciki ba. Duk mutumin da aka zo aka tsora musu shi kenan aka ce ya iya yadda suke. Saboda haka muke zuwa muna wayar da su 'yan takarkarin da ake tsorawa 'yan biyan buƙatar wani abu ne, ba za mu yadda mu zaɓi irin wa'ancan mutanen ba. Irin wannan dalilin fa ya sanya shugaban antifati na jihar Jigawa, ɗan ƙaramin babban ƙaramar hukumar Birnin Kudu ne, ya kawo mutane wanda ba a jam'iyyar yake ba, a PDP yake. Har yanzu ba mu san inda suke zama ba ma, a tsare mu mu je ofishinsu ba mu san a ina suke zaune ba. To yanzu ba za a yi mana irin wannan kaka gidan ba. Billahi lazi mutanen da muke tare da su suka san kukanmu, suke zuwa murna, suke zuwa jaje, su za mu zaɓa.
Haruna Lawan ɗan zaki na tsallakawa kenan. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Yakubu Abbawa ke kira ga sauran mazaɓu 10 na wajen Birnin Kudu ya kamata su yi wani abu domin ganin jam'iyyar tasu ta kai ga nasara.
A matsayina na ɗan ƙaramar hukumar Birnin Kudu, kuma ƙaramar hukumar Birnin Kudu ma mutumin karkara, mun riga mun san kalar siyasar da ake yi a baya, an bar mu a baya, musamman 'yan wajen Birnin Kudu. Amma wannan kara cikin amincin Ubangiji, mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi, sakataren gwamnatin jihar Jigawa Malam Bala Ibrahim Mansa, da su kansu irin su Alhaji Haya Muhammad Uba Kafin Gana, aka zaƙulo mana zakakuran ɗan takarar majalisar Birnin Kudu wanda zai wakilci 'yan karamar hukumar Birnin Kudu a zauren majalisar jihar Jigawa, Honorable Sagiri Ino Igi. Tabbas mai girma gwamnan jihar Jigawa, mu a matsayin mu na 'yan wajen Birnin Kudu wajibi ne mu Sagiru, babu mutumin da za mu yi in ba Sagiru ba. Domin me? Domin mutum ne wanda ya taɓa yin a harkar siyasar nan, an zaɓe shi a kansila, ya goge, ƙwararre ne. Ba wai bayanin kai ta bankama ko kana baza wani abu ba, ba wannan ba ne. Ko wallahi mutum ya kiyaye lamarin Ubangiji. Ana cewa wai wannan shine zai zama dan majalisa, wannan shine zai shiga gidan 'yan majalisu, a ce wai wakilin Birnin Kudu ne. To billahi allazi la ilaha illa huwa, hasada da wani abu, mutum ya kiyaye Ubangiji. Kuma in Allah da muna numfahi, Honorable Sagiru Inuwa Iki sai ya zama dan majalisa wanda zai wakilci Birnin Kudu. Domin me? Inda ya taɓa yi ma hi za mu biyo sifika, domin mutum ne mai nagarta, yana zagayawa mazaɓu mazaɓu, yana ta'aziyya, yana duk wani abu da ya kamata yana yi. Da yardar Allah kuma Sagiru Inuwa Igi, kai za ka zama ɗan majalisa ka wakilce mu a majalisar dokoki ta jihar Jigawa a matsayin wakilin Birnin Kudu. Babu kuma gudu ba ja da ba a matsayin mu na 'yan wajen Birnin Kudu mazaɓa 10 a yi APC sak a ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Yakubu Abbawaza kenan na jam'iyyar APC.
Wanda da haka shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwaje, Nura Garba, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.